Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 21. A wata safiya Rabi ta tashi da naƙuda, gidan ba kowa, su mazan sun tafi kasuwa, ita kuma Habiba ta tafi asibiti don a bincika mata mahaifarta ko ita ma za ta iya samun ciki. Likita ya tabbatar mata da babu wani matsala, ta ƙara haƙuri, ta jira lokacin da Allah ya ɗibar mata. A can gida Rabi tana ta murƙususu, Allah take kira tana salati. Babu wani a kusa da zai taimake ta. Wata aljana tsohuwa wacce take rayuwa a bayan ɗakin su ta ji murƙususar Rabi yayi yawa. Nan take wani haske ya bayyana a cikin ɗakin, sai ga ta fito a cikin siffar mai kyau da kamar na mahaifiyarta. Fararen kaya ne a jikinta. Da sallama ta shiga uwar ɗakin, ta tallafo Rabi ta shiga bata taimako. Magana take ma Rabi amma kamar maganar tana bin iska. Nabika ta ɗaga hannu sama, sai ga ƙwarya da ruwa a ciki ya sauka bisa hannunta, sai ta tofin addu'a a ciki ta ba mu Rabi ta sha. Duk da halin da Rabi take ciki, hankalinta bai kushe ba, tana mamakin ganin wannan mata mai siffar mahaifiyarta. Ruwan da Rabi ta kurɓa sai jin ta ya ɗauke, idon ta suka rufe. Nan take ta rasa tunaninta kamar mai bacci. A wannan yanayin naƙuda ya taso mata sosai. A hankali kan yaro ya turo kai, tsohuwa Nabika ta kama kan yaron, ta jawo shi ya fito, sai tsandara ihu yake. Kyakkyawan yaro mai kama da mahaifinsa sak, idanunsa dara-dara sai ƙaramin baki, duk na Rabi ya ɗauko. Murmushi sai ta yanke masa cibi, ta ciro mahaifar ta naɗe ta yaron a cikin zane, ta samu wani roba a ɗakin, ta sanya mahaifar a ciki, sai ta shafa kan Rabi. Ki yi haƙuri yarinya, wannan ne iyakar taimakon da zan maki. Sai ta miƙe tana kallon jaririn tana murmushi. Ta yi kabbara tare da salati ga lafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sai ta ɓace. Rabi tana nan kwance kamar matacciya, sai ga yaro a gefenta da ke kuka sosai. Habiba ta sauka a mota tana sanya kafa a cikin gidan, kukan jariri ya daki kunnenta. Nan take ta ji faduwar gaba, a gigice ta isa ɗakin Rabi, sai da ta shiga har ƙurya ta hango Rabi ya shi a ƙasar kamar ba ta numfashi. Ga kuma mahaifa a gefe da jariri. Habiba ta shiga mamaki ainin tunaninta ya bata Rabi ta amsa haihuwarta da kanta ne. Cikin tashin hankali ta isa gare ta tana jijjiga ta amma ba motsi. Da sauri ta shiga toilet ta ɗibo ruwa ta zo ta watsa mata. Nan take ta yi wani atishawa mai ƙarfi, ta soma buɗe idonta a hankali har ta buɗe duka. Habiba ne ke mata magana, sai ta je na bin iska, ba ta jin komai. Kunnen ta ya mata dum, ba ta jin komai. Habiba ganin Rabi ta farka sai ta ɗauki jariri ta ɗaura shi bisa gado, ta fito ta shiga haɗa wuta, ta ɗaura ruwan wanka. Sai misalin ƙarfe 12 Habiba ta kimtsa yaro, mai jego kuma ta yi wanka. Allah ya taimaki Rabi, duk wani sauran da take marata ya fita saboda matse cikinta da Habiba ta yi mata. Fes mai jego ta fito ta shirya cikin riga da zani na atamfa. Mai aikin ta gyara ɗakin ta sanya turaren ƙamshi. Habiba ta ɗauki jariri, mai jego na biye da ita a baya, suka isa side ɗinta don Rabi ta huta sosai. Sai amma Lis mazan suka dawo suka samu kyakkyawan labari, sai da matsala guda na rashin maganar Rabi. Sun yi farin ciki sosai kan ma Murtala da ya kame yaro ya riƙe gam ya hana kowa shi. Wannan abu ya ƙara hura wutar ƙiyayyar Sa'id, sai kuma ta ji tsanar yaron na ɗarsuwa a zuciyarta. Sa'id yana tare da Rabi, ya damu da matsalar rashin yin maganar ta. Shi sam baya ta yaron ma, ta matarsa yake. Wace gari da sassafe suka wuce asibiti, an duba yaro lafiyarsa ƙalau, Rabi ma ƙalau take, matsalar rashin yin magana ta an duba komai, likita ya tabbatar da lafiya take. Haka suka dawo gida cike da damu. Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifinsu Muhammad, sai kuma suka sanya masa inkiya da Imran. An yi shagali sosai, makota da dangin Habiba sun zo an yi shagali. A mutanen Maiduguri wacce kawai ta zo. Bayan kwana 2 kowa ya watse aka bar mai jego da Imran. Sosai Murtala da Sa'id suka damu da matsalar Rabi. Hakan ya sa Sa'id ya fara mata rubutu tana sha. Cikin ikon Allah a hankali ta soma ji kaɗan, sai ta ɗaya ta dawo kamar bebiya, kuma in an yi magana da karaɗi za ta ji, sai ta ba da amsa da hannu. Ƙirƙiri ta zama kurma ƙarfi da yaji. Har zuwa lokacin ta mance komai akan taimakon da tsohuwa Nabika ta yi mata, bata tuno komai ba a kai ba. Imran yana ta wayo cike da kulawar iyayensa. Watan sau huɗu a duniya Habiba ta samu cikin wata guda, inda ya zo mata cikin laulayi mai wuya. Sosai su Murtala suka nuna farin cikin su, sai dai yanda Murtala ya nuna murnarsa bai mata ba, saboda bai kai yanda ya nuna na cikin Imran ba a cewarta. Hakan ya sa tsanan Imran yake ta ƙara ɗaruwa a cikin zuciyarta, har take ganin kar wata rana Sa'id da iyayensa su shiga tsakaninta da mijinta. Ta ci gaba da renon cikinta tare da mugun ƙuduri a ranta. Kusan duk aikin gidan Rabi ke yin sa ita da mai aikin su, har cikin Habiba ya kai haihuwa. Wata 9 da kwana 5 ta haifo ɗanta ƙato namiji mai kama da ita, hatta hasken fatar su. Habiba ta yi murna sosai kasanto ita ma namiji ta haifa. Dukansu babu wanda bai nuna farin cikinsa ba. A lokacin Imran yana da shekara guda har da kwana 3. Ranar suna yaro ya ci suna Nuruddin.
An yi shagali sosai, an watse lafiya. A wannan lokacin ne Habiba ta kawo masu sauyi, inda kirikiri ta ce dole a raba girki, sannan kuma ta hana Rabi kawo Imran part ɗinsu, ganin ita ma ta haihu a bar mata mijinta ya ji da ɗansa ita ma. Hakan bai ɓata ran Rabi ba, ta kama ɗanta ta riƙe tana ba shi tarbiyya iya iyawarta har ya fara fahimtar maganar kurame, sannan yana magana cikin gwananci. Dama tun yana wata 9 ya soma takawa, yanzu tafiyarsa ta yi ƙwari sosai. Har yau Rabi tana nan cikin ciwon kurumta. Sa'id yana son kai ta ƙasarsu amma baya so ya kai masu ‘yarsu a cikin wannan hali. Kullum cikin faɗi tashin nema mata magani yake. Burinsa har sai ta samu lafiya kafin su je ƙasar Chadi. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah, Imran ya cike shekara 3 a duniya, inda Nura ya cika shekara 2. Imran ya ba ma Nura shekara guda kenan. A wannan lokacin Habiba ta matsa lalle sai Murtala ya raba musu gida, saboda yanda yake nuna bambanci ga ɗanta har abin na bata tsoro, domin duk abin da zai yi wa yaran sai ya fara yi ma Imran kafin Nura, ko kaya zai siya musu, na Imran ya fi na Nura kuɗi. Allah ya sanya masa son yaron a zuciyarsa. Hakan ya ƙara mata kishi mai tsanani da kuma tsanar Sa'id da iyalansa tun tana yin abin a ɓoye har ta fara nunawa a fili. Ba ta shiga shirgin Rabi, a cewarta ai kurma ce, ba za ta zauna yin hira da ita ba, tana wahala. Imran kuwa bai isa ya je fat ɗinsu ba sai in daɗi yana nan, da yake haka yaran suke kiransa. Habiba kuma Momi, Sa'id kuma Abba, sai Rabi kuma Inna. Duk wannan shirin Habiba ce. A cewar ta ita 'yar birni ce, don haka ita Momi za su kira ta. Rabi kuma tunda bata yi boko ba, Inna ya fi dacewa da ita. Matsawar da Momi ta yi akan lalle sai su Sa'id sun bar gidan yasa Dadi ya je ya siya masa ƙaramin gida a kusa da su. Da kuɗin da yake tara masa Sa'id wanda ya ware na albashinsa, sai ya cike masa da kuɗinsa kyauta ya siya masa ƙaramin gida mai kyau. A cewarsa shine kaɗai masa a duniya, da haka ba zai so ɗan uwansa ya wulaƙanta ba. Yana son Sa'id ya yi rayuwa na jin daɗi. Hakan ya sa ya ɗauko shi daga Maiduguri, don haka dole ya tsaya masa kai da fata. Wannan abin da Dadi ya yi ba ƙaramin baƙanta ran Momi ya yi ba. Ba ta yi zaton haka ba a tunaninta ko ya kama masa haya ko kuma su koma inda suka fito Maiduguri. Cikin kwanaki Dadi ya sa aka gyara gidan har da sabon fenti. Duk abin da ya Sa'id bai sani ba sai da ya gama komai kana ya sanar masa da ya siya masa gida. Ba ƙaramin murna Abba ta yi ba har da kukan farin ciki. Ya san cewa Allah ya gama yi masa gata tunda ya bashi nagartaccen ɗan uwa. Nan Dadi ya miƙa masa takardun gidan. Sa'id ya amsa yana masa godiya da addu'a sosai. Rabi ma ta yi farin ciki sosai da ta samu labari. Kwana 2 tsakani suka tare a gidansu cikin murna da farin ciki. Gida uku ke tsakanin gidan Dadi da na Abba. Wannan ya sa Momi ta ɗaura ɗamarar sai ta raba Sa'id da mijinta. Dadi ya ƙara samun buɗi sosai. Shagunansa sun kai guda uku, biyu a nan kasuwar barci, ɗaya a Central Market shine Dadi ya bar ma Sa'id ya kula da shi. Shi kuma yana kula da guda biyu na kasuwar barci. Tunda su Rabi suka tashi a gidan sai ya zamana kowa na rayuwa a sauƙaƙe, ba mai shiga shirgin wani. Har yanzu Abba yana kan nema wa Rabi'a magani, amma abin shiru ba a dace ba. Abba yana koyar da su Imran karatu na addini kafin su sanya su makaranta, amma in Abba ya aika Nura ya zo sai Momi ta hana shi zuwa. Tunda suka raba gida shikenan Momi ta shiga tsakani. Babu wani zumunci da suke gudanarwa a tsakanin matan, sai mazan ne kawai suke yin zumunci. Ana cikin haka Dadi ya sanya Imran a makarantar Islamiyya mai haɗe da boko, a tam ɗin yana biya masa 50,000. Hakan ya ɓata ran Momi, musamman yanda ya ki sanya Nura, a cewarsa Nura ya yi ƙarami sai ya cike shekara 3. Har kukan baƙin ciki Momi ta sai ta ci gaba da ƙulla mugun ƙuduri a zuciyarta. Bayan wasu lokaci, Alhaji Murtala da Hajiya Habiba sun keta hazo zuwa ƙasar Makka, inda suka sauke faralin aikin hajji. Hakan ba ƙaramin ƙarawa Momi ɗagawa da taƙama yayi ba. Ji take yanzu tafi kowa tunda ta je Makka. Ta sauya ƙawaye, ta soma mu'amala da manyan mata. Dama tuni ta aje babin Inna Rabi, sai dai in sun haɗu su yi gaisuwar zumunci, dan ba ta sakar wa Inna Rabi fuska ba, a cewar ta ta wuce da ajinta. Irin tsarabar da Dadi ya yi wa Imran ya tsaya mata a rai sosai. Ta nuna jin haucinta ƙarara sai da ta ga ɓacin ran Dadi kafin ta shiga hankalinta. Kwanci tashi ba wuya a wurin Allah, shekara ta kuma zagayowa. Dadi ya biya ma ɗan uwansa Abba Makka. Wannan abu ya tsaya wa Momi a rai. A ganinta bai kamata ya biya masa a yanzu ba, sai sun je kamar sau uku kafin Abba ya je. Tana zaune a ɗakinta bisa kushin tana saƙar zuci. Sai ga wata ƙawarta Hajiya Jamima ta shigo da sallama. Nan suka gaisa. Hajiya Habi, ya na ga kina wani cikin damuwa ne, me yake damun ki? Ke dai Hajiya Jami bari kawai. Wallahi ƙanin mijina ne yana na rawar gaban hantsi. Ina takaicin yadda daɗin Nura yake masa. Kin ji fa wai Makka ya biya masa. Ai tunda na ce miki ki ɗauki mataki amma kin ki. Wata ran ana gab da ya raba dukiyarsa ya bashi rabi saboda soyayyar da yake masa. Ai Hajiya tausayi ya hana ni in yi masa komai, amma a yanzu zan iya komai wallahi. To in kin shirya zan kai ki gurin wani malami ɗan tsibbo. Aiki yake da mugayen aljanu kuma kamar yankar wuƙa aikin sa yake. Sha yanzu magani yanzu.
Hajiya Jami'a, shirye nake, dan Allah tashi mu je ki raka ni, kar bakin ciki ya nemi halaka ni. Hajiya Habi, in mun tafi yanzu kina ganin ba matsala? Babu wani matsala, mu je kawai. Ai har shi alhajin nake so in samu na mallake shi. An gama ƙawata, tashi mu hanzarta. Suna isa wurin bokan suka faɗi buƙatar su. Bokan ya murmushi, aikin ki 130,000. Wannan maganin ki barbaɗa wa mai gidanki akan shimfiɗarsa, ki tabbatar da ya kwanta da ki a yau bisa shimfiɗar. Wannan kuma garin maganin wanka zaki yi da shi kafin ya sadu da ki. Ina mai tabbatar maki da cewa kin gama mallakar shi. Shi kuma Sa'id a daren yau zai bar garin nan. Zan tura masa baƙin aljani a jikinsa. Shi zai ɗauke shi ya bar ƙasar nan da shi. Zai kai shi wani nahiya, a lokacin zai bar jikinsa. Ko da ya farka zai mance komai na rayuwarsa. Zai kafa sabon rayuwa a wannan nahiyar. Cike da farin ciki Momi ta kirge kuɗinsa ta bashi tana kana suka dawo gida. Daga nan Hajiya Jamima ta wuce gidanta kamar yadda boka ya umarce ta, haka ta yi komai cikin makirci. Har sai da ta sa Daɗi ya kusance ta a cikin wannan dare. A daren Abba Sa'id ya tara da Inna Rabi, sai barci mai daɗi ya gaba da su ba tare da sun yi wankar tsarki ba. Cikin ɗaya bisa ukun dare, misalin ƙarfe 3, Abba ya miƙe daga kwancen da yake, ya ja farar jallabiya ya sanya. Zuciyar ta shiga harbawa cikin wani irin mugun yanayi na tsoro. Kallon Rabi amma ya kasa shaida ko wace ce ita. Sannan ya juya ya kai kallonsa ga Imran, shi ma bai gane shi ba. Kansa ya shiga sara masa yana son tuna waye shi. A haka ya tashi ya fita daga gidan cikin sanda a tsorace. Tafiya yake yi amma bai san inda yake sanya kafarsa ba. Wani irin mugun iska ce mai ƙarfi ya ɗauke shi. Bai aje shi a ko'ina ba sai a ƙasar Algeria. A cikin tsakiyar kasuwa, kwance yake kamar mai bacci. Mutane sun kewaye suna kallon sa. Wani ne suka samu ruwa suka watsa masa, ya farka a gigice, ya shiga bin su da kallo. Tashi ya zauna, daga shi sai farar jallabiya a jikinsa, ko gajeren wando babu a jikinsa. Tunaninsa ya ɓace, ya rasa wani duniya yake a ciki. Ya mance komai na rayuwarsa. Miƙewa ya mutane suka soma darewa, ya soma tafiya yana ɗinkishi, har ya isa wani dakali ya samu ya zauna, ya shiga tuno kansa shin a ina yake. Tunatarwa a gare ku ma'aurata, ku hankalta, ku zama masu aiki da hankali bisa koyarwar Islama. Yana da kyau da zarar kun yi mu'amalar aure da juna, ku zama masu tsarkake jikinku domin samun kariya daga shedanin mutane da aljan. Sihiri da shedanin aljanu suna samun dama irin wannan yanayin na rashin tsarki da kuke ciki. Shi yasa malamai suke tunatar da mu akan ko da ba za ku yi wanka ba a wannan lokacin, to ku ɗaure al'aurar ku, ku yi alwala domin samun kariyar Allah daga dukkan sharri. Sai asbahi ku tsarkake jikinku. Kun ga da yanda tsautsayi ya afkawa Abba Sa'id bisa sakaci da haka, kuma shi mutum ne mai ilimin addini kuma mahaddacin Alkur'ani, amma da yake kaddararsa a nan take, sai Allah ya sanya masa rauni wurin tsarkake jikinsa. Shi ɗaya ribace su da barci mai nauyi. Yana da kyau mu kiyaye faruwar haka. Inda hali ma mutum ya yi wankan tsarkin zai fi samun barci mai daɗi da nutsuwa. In ba hali sai a wanke al'aura a ɗaura alwala. Da fata hakan zai zama izina a gare mu. Allah ya kare mu da kariyarsa, amin. Rayuwa kenan. Kowa na tafi tare da ƙaddararsa, sai dai na wani ya fi na wani. Haka za mu yi ta riske ta, haƙurinmu da juriya kawai zai kai mu ga nasara da cin jarabawa tare da samun matabbata mai kyau. Allah ka sa mu dace. Amin. Shin rayuwar Abba Sa'id ya kasance a ƙasar Algeria? Ya rayu ko ya mutu? Ya rayuwar Inna Rabi ya kasance ita da Imran bayan ɓatan Abba Sa'id da mutuwar Malam Suleiman, ga kuma cutar kurumta? A Kaduna kuwa an waye gari da batan Abba, duk wani bincike an yi shi babu labarinsa. Abin ya matuƙar ɗaga hankalin Inna Rabi da kuma Alhaji Murtala. Hatta Momi ta nuna damuwarta, amma a ƙasan zuciyarta farin ciki take yi. Abu kamar wasa sai da aka shafe wata guda ana neman sa. Hatta mutanen Maiduguri sun samu labarin batansa. Hakan ne ya haifar ma Malam Suleiman da ciwon hawan ciki. Yana son Sa'id sosai a ransa. Ko da ya istikara ya gane asiri aka yi masa. Lalle yana buƙatar tallafa masa ya karya sihirin. Sai dai ciwon sa ya hana shi sakat. Ƙarshe sai da aka dangana da kai shi asibiti. Satinsa guda a asibiti ya ce gagarin kuna. Allah ya yi wa Malam Suleiman rasuwa. Wannan abu ba ƙaramin firgita dangin sai ba. Alhaji Murtala ya haɗa su dukansu har da Inna suka tafi Maiduguri, sai da aka yi addu'a bakwai kafin suka dawo Kaduna. Inna ta yi kuka har ta gode Allah, babu mijinta wanda shine kaɗai ya san ƙasarsu, sai kuma malam da yake matsayin uba a gare ta. Shi ma ya kwanta dama, yanzu waye zai kai ta ƙasarsu? Ba ta da kowa a nan sai Imran da Alhaji Murtala. Yanzu gatanta Allah ne kawai. A Chadi, iyayen Rabi kullum suna saka idon zuwan su Rabi, amma shiru. Ta suna lissafin kwanaki har suka koma lissafin shekaru. Ba Malam Suleiman, ba Sa'id, ba kuma Rabi. A tunaninsu ko sun yi hatsari ne a lokacin da za su koma Najeriya. Wannan damuwar ce ta haifar ma Malam Ahmad ciwon zuciya har ya kai shi ga ajalinsa. Bai sanya ‘yarsa a ido ba, dangi ko sun shiga damuwa. Daga bisani suka bar wa Allah, sannan suka cire Rabi a ransu. Kullum mahaifiyarta sai ta zub da ƙwalla, damuwa ta yi mata yawa. Ita ma ba jimawa da mutuwar mijinta Malam Ahmad ta ce gagarin kuna. Allah ya mata cikawa. Sun koka da rasuwarta, ƙarshe suka fawwala wa Allah mai kowa mai komai.
'Yan uwanta maza suka ci gaba da rayuwa da iyayensa da kuma dangi, suka shafe labarin Rabi'atu. A kwana a tashi Abba ya shekara da ɓacewa, a yanzu sun gama cire ransu cewar ya riga ya mutu. Mami tunda ta samu wannan nasara sai ta saki komai ta riƙa jan Imran a jikinta. Har zuwa gidan Inna Rabi take yi su sha hira, a cewar ta dole a riƙa ɗebe mata kewar rashin mijinta. Hakan ya yi wa Inna daɗi sosai ga wanda suka dawo cikin zumuncinsu. Mami ta sanya Daɗi ya sakar mata ragamar gidanta da na Inna, ita ke yi siya masu kayan abinci da komai na buƙata. Sai ta rage ba mu Inna wasu abubuwa, a cewar ta kasuwa ya ja baya. Inna bata nuna damuwarta ba, ta yarda ta duk abin da za ta ce mata. Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Mami ba nake muku fatan.